Masu kallon mu, za ku saurari labarai daga nan New Trend TV Radio Online. Farko ga muhimman kanu. Gwamnan Kano ya gargaɗi sabbin kwamishinoni wajen ganin sun yi aiki tuƙuru. Amfanin gonaki 300 ne suka lalace tare da rushewar gine-gine a jihar Katsina. Ma'aikatan jinya sun tsunduma yajin aiki a Amurka. Kanun labaran kenan, sai ku gyara zama don jin cikakkun labarai. Shugaban ƙasa Muhammad Buhari ya ce gwamnatinsa ta yi namijin ƙoƙari idan aka yi la'akari da abin da take samu wurin tafiyar da al'amuran ƙasar. Shugaban ya yi kalamin ne yayin da yake jawabi a gidan gwamnatin jihar Imo da ke birnin Owerri ranar Talata, bayan buɗe wasu manyan ayyuka da gwamna Hope Uzodinma ya yi. Shugaba Buhari ya ce gwamnatinsa ta yi ƙoƙarin gudanar da ayyuka da dama duk da kuɗaɗen da take samu a ba sa isanta. Gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ja hankalin sabbin kwamishinoni da su jajirce wajen ganin an kammala ayyukan da gwamnatin ta ɗauko kafin ƙarewar wa'adin mulkinsa. Gwamnan ya yi wannan kira ne a yayin buɗe taron majalisar zartarwa a yau Laraba. Ya ce yana da yaƙinin cewa kwamishinonin za su dage wajen ganin ayyukan ofishinsu sun tafi daidai yadda ya kamata, domin akwai aiki sosai a gabansu. Ganduje ya ƙara da cewa akwai ma'aikata da dama da sun yi aiki tuƙuru domin akwai tarin ayyuka a gabansu, musamman ma'aikatar ruwa da ma'aikatar kasafin kuɗi da ma'aikatar noma. A ƙarshe ya ce zuwa watan 10 za su miƙa wa Majalisar Wakilai ta Jihar Kano kasafin kuɗin shekarar 2023 domin sahalewa. Amfanin gona sun lalace a gonaki aƙalla 300, sannan rufin gidaje da dama sun lalace a sakamakon ruwan sama da ƙanƙara a ƙaramar hukumar Kafur ta jihar Katsina. Shugaban ƙaramar hukumar Kafur, Garba Kanya, ya ce an yi asarar miliyoyin nerori a gonaki sama da 300 da ke dab da girbe shinkafa, masara, gero, waken suya, albasa da barkono a yankin. Malam Abdullahi ya ce sauran unguwannin da aka samu hakan su ne Dutsen Kura, Kanya da Gozaki, Gidan Mai Wada da kuma Gidan Sabo, sai Kabalawa, Unguwar Tsamiya, Unguwar Mai Garma, Unguwar Wanzamai da Unguwar Fulani. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labarai ne daga nan New Trend TV Radio Online. A dakace mu. Barkanmu da dawowa. Kashin farko kuka saurara, yanzu labaran zai dora a kashi na biyu. An yi ruwan kankara zalla a garin Nguroje da ke karamar hukumar Sardauna a tsaunin Mambila na jihar Taraba. An yi ruwan ne jiya Talata, kuma an kwashe kimanin awa ɗaya ana yin shi ba tare da saukar ruwa irin wanda aka saba gani ba. Wani mazaunin garin na Nguroje mai suna Abdullahi Jabdi ya shaida wa majiyarmu cewa wannan lamarin ya ba wa mazauna garin mamaki. A cewarsa, ba su taɓa samun ruwa na ƙanƙara zalla ba, sai dai akan samu saukar ƙanƙara a lokacin ruwan sama. Daga ƙetare kuma za ku ji cewar aƙalla ma'aikatan jinya 15,000 ne suka fara yajin aiki a ƙasar Amurka bisa ƙarancin albashi da kulawa da walwalarsu. Malaman jinyar da ke jihar Minnesota da Wisconsin sun tsunduma yajin aiki ne don ganin an kyautata wa rayuwarsu. Mai magana da yawun ƙungiyar malaman jinya na Minnesota ya ce za su shafe kwanaki 3 suna yajin aikin, wanda suka fara daga jiya kuma za su ƙare ranar Alhamis da safe. Ma'aikatan lafiya sun nuna damuwarsu matuƙa tun bayan ɓullar cutar corona, wanda aikin ya daɗa yi musu yawa ba tare da ƙarin albashi ba. Daga nan muka kawo ƙarshen labarai na wannan rana. Kafin mu ƙarƙare, ga muhimman kanun da kuka rigaya kuka ji daga farko. Kun saurari cewa gwamnan Kano ya gargaɗi sabbin kwamishinoninsa wajen ganin sun yi aiki tuƙuru. Haka zalika kun ji cewa amfanin gonaki 300 ne suka lalace tare da rushewar gine-gine a jihar Katsina. Daga ƙarshe kun ji ma'aikatan jinya sun tsunduma yajin aiki a Amurka.
A madadin editan da ya tace labarai Ahmad Haisam, da ni Nabila Sani da na gabatar nake cewa ku kasance da New Trend TV Radio Online.